Matata tana yawan amfani da ciwon kai, gajiya a matsayin hujja domin hana ni hakkina na zamantakewa aure, wanda yake wannan abin yana damuna har yana nema ya jefa ni cikin wani yanayi wanda ba zan ma iya sanar da ku ba. Dan Allah malam, ka bani mafita.
Gaskiya ne, da yawan mata ana jifansu da irin wannan abun. Amma maganar da tafi wannan ko fitowa gaskiya shine shi ɗan adam ko da yaushe akwai kamar kofi ne da mukan buga misali. Ka samu kofi mai cin ruwa lita 1. In ka zuba ruwa lita 1 ba zai zube ba. In ka zuba ruwa lita 1.5 fa?
Zai zube.
Sai ya koma lita 1. To akwai mace Allah Subhanahu Wata'ala ya sa mata wani ability da za ta zauna normal. Idan ka ba ta damar da ta wuce damar da take iya daidai da hankalinta, ba za ku zauna da ita lafiya ba. Shi yasa Allah ya ba wa maza damar su auri mata huɗu, saboda ba duka mace ce idan an dogara da ita 100% ba ake samun biyan buƙata. Duk wanda shi ya saka wani aka ce wai jami'an tsaro sun tare shi, sun ce wai za su yi mishi wulaƙancin da bai taɓa gani ba. Ya ce shekararsa 41 da mata ɗaya. Ya ce wani
wulaƙanci ne bai gani ba.
Ma'anar saƙon shine mace ba mutuniyar banza ba ce, ba gajiyayyiya ba ce, ba kasasshiya ba ce, amma akwai iya iko, iya normal abu, iya abin da za ta iya karɓa ta zauna normal. Kana ɗora mata abin da ya fi nauyin wannan abin, wallahi ba ta zauna normal ba. Shi ya saka duk lokacin da ka dogara da mace ɗaya, sai ka yi haƙuri, kuma sai ka yi devising means, dabaru na zama da mace ɗaya. Ba za ka zauna da mace ɗaya na dindindin ka ce kuma wai za ka sami iko na dindindin ba. Sai ka zama kana iya compromising issues. Duk matar da za ta ƙaurace maka don wannan abin, ɗayan biyu ne: ita ce ka dogara da ita kuma ta fuskanci da ita kaɗai ka dogara. Na ɗaya. Sannan na biyu, kai kuma ka kasa compromising, har yanzu kana yau kanka ganin miji cikakken miji. Kuma yadda muka faɗa, da yawan mata wallahi suna iya ɗaukan mijin cefane daban, mijin chatting daban, mijin shawara daban, mijin waye a yanzu a yadda suke kenan. So idan ka ƙaurace wa matarka a ɓangare ɗaya, kar ka ɗauka wai ta haƙura da wannan ɓangaren, za ta nemi wani ɓangaren a wurin wani.
Mafita.
So da haka kai ka tsaya ka ga a me ta ɗauke ka. Mai yiwuwa ta raina cefanenka, ta raina rayuwa da kai, ta raina komai, amma dai tana dabara da dabarun ku zauna tare. So idan ka fahimci wannan, da Allah kar ka sa kanka ciwon kai. Duk sha'awarka da duk buƙatuwarka zuwa gare ta, ka yi adjusting, ka ga ya za ka saita, kuma me za ka yi compromising, ka dawo da ita level ɗin da za ta karɓe ka. Akwai wacce da in dai ta ga dariyar miji ta san wani abu ne, kuma ita ce kaɗai mata. Ai in ka san ita ce kaɗai da ita, ka ɗaɗɗaura, ka ga wani layin take so, abu wanda bai saɓa wa Allah ba, Ka bi domin ku warware, ka tseratar da ita daga shiga wuta, kai ma ka tseratar da kanka daga damuwa.
Sai ka bi.
Amma ka mai da shi yaka, in adashi za ka yi, in tanadi za ka yi, wata akan kan kifi sai ta biyo ka, kwaɗayi ya ce ko yi dabarun dai da za ka zauna in ita kaɗai ne. Amma lokacin da ta zama akwai wata ta san suna zaune tare, kana da option, za ga wasu abubuwan suna zama adjusted. Kana rage nauyi akan mutum, yana sakin jiki da rayuwa da kai. Kowaye banda Allah, in ka buƙaci gare shi ka matsa, malam dini, kana matsa, in ka matsi mai kuɗi yana matsawa, kana matsarsa yana matsawa. Allah ne yake son masu matso shi ko da yaushe. So da Allah mu yi iyalin mu adalci, mu dinga tausaya musu. Wata ta ce ba abinci, ga 'ya'ya ka bar su kawai, kuma da daddare ka zo ka. Wata kawai daman 1997 ya min kaya, duk uzurin banza, saboda ta ga kawai da ita kaɗai ka dogara. Mata, albishirinku, bishara nake muku irin ta wacce aka yi wa'inda aka yi bishara da azaba.
Goro.
Duk wacce ta san za ta yi aure ta iya tozarta mu'amala aure, miji ya neme ta ta gudu, ina ba ku shawara ku fita daga auren nan.
Su fita gaba ɗaya.
Wallahi a hanyar wuta kuke. Shirin nan baya ba da shawara a kashe aure, amma ki zauna a auren da kike saɓa wa mijinki dan yana saɓa miki, akan turbar wuta kuke, ko da shi ma yana kan turbar wuta. Ki nemi hanyar da za ki shiga aljanna, ki samu rayuwa mai kyau. Kuma yanzu wallahi shuka ake, ki gama wannan abin, 'ya'yanki sai sun zo sun miki birru tabaro. So da haka ku daina ɗaukan wai dan miji ya dogara da ke wai kin samu ƙofa. Akwai wacce fa biki in ta ga ya damu ta yi, wallahi ba za ta ba, saboda ta san ita kaɗai ce. Neman ƙofar da zai buƙaci zuwa gare ta. Wani ko ba shi da buƙata a gun matar gaba ɗaya a rayuwa sai ta auratayya. Ba gini, ba matsa, ba komai.
Girki ne, in sun girka rabin kwano, da wuya ya ci rabin gwangwani, ita da 'ya'yanta da baƙinta su, amma ganin alfarma take. Shi kaɗai ne abin da yake nema a gunta, mu'amala auratayya, kuma tana da buƙata, amma ta danna buƙatar dan ta tozarta masa. To wallahi addinin Musulunci ya muku bishara mara daɗi, za ku shiga rayuwa mai kunci kuma za ku girbi abin da kuka shuka. So a gyara, a gyara.